Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 33. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ana ba mu kwashin fefa na fara rubutu, Abba ya jingina da windo ɗin gefenmu na hagu saitina. Duk da ban ɗaga kaina kalle shi ba, amma na san da cewa idanuwan shi a kaina suke. Don kuwa na ji su, don haka zan iya cewa jarabawar ranar cikin taka-tsantsan na yi ta. Ko motsin kirki ban yi ba. Ranar ni na fara ba da takardata, ban tsaya jiran komi ba na bar hall ɗin. A tunanina zan iya tsere mishi kafin ya fito. Sai ganin shi na yi ya wuce ta gabana ya ce, "Biyo ni." Kawai ya ce ya yi wajen parking lot. Na dai kusa da kaina ƙasa na yi saranda na bi bayan shi. Na buɗe motar da ya riga ya yi mata key na shiga. Ina zama ya jiyo yana kallo na, na tambaye ki baki bani amsa ba. Na ce, "Me yasa kike yawo da waɗannan kayan?" Na ɗaga gyalen jikina ina kallon shi. Na ga fa gyalen ba shi da matsala. Babba ne kuma ya rufe min jiki, me marabar su da hijabi? Ya ja motar muka tafi gaba ɗaya. "Ki duba fa ki gani, gyalen naki shara-shara ne. Ki duba ki ga yanzu da muka shigo hannu da wuyanki duk a waje suke. Maza nawa ne suka gani na gani suna kallon ki, kina a matsayin matata." Juyawa ne na kalle shi, ashe muna taya ɗaya. "Daga yau na hana ki saka gyale kowane iri ne, kin ji? Ko shara-shara ko mai kauri ban damu ba, ki sa hijabi wanda zai dinga rufe miki dunduniya." Na zaro ido, to ni ya yi hijabai na gaba ɗayansu ba su kai biyar ba, kuma da guda biyu kaɗai na zo makaranta. Ya daga baki cikin mamaki kamar zai yi magana, sai kuma ya rufe bakin. Ya sake buɗewa ya ce, "Akwai hijabai a cikin kayan lefenki, idan kin tare ma zan ɗinka miki wasu. Daga yanzu sai ki yi amfani da waɗanda kike da su kafin ki koma." Na ce, "Abu." Ya juyo ya kalle ni, fuskar shi na nuna rashin jin daɗin musu da nake yi da shi. Saurin girgiza kaina nake alamar ba musu nake mai ba, ya ce, "To me?" Sai kawai na sake girgiza mishi shi kai muka ci gaba da tafiya ba tare da mun yi magana ba. Wani tunani ne ya ɗarsu a raina, na haɗe fuska tare da turo baki na ce, "To in dai haka ne sai dai kai ma ka daina sa irin kayan da ka sa yau. Allah kaɗai ya san iya adadin matan da suka dinga kallon ka yau. Kai duka 'yan matan ajinmu kai suke kallo tuntuni." Daidai lokacin ya tsaida motar zuwa cikin lot ɗin da ke gaban hostel ɗinmu. Ya fakin ya kwashe da dariya cikin farin ciki da wani abu mai kama da na kura mishi ido ina kallon shi gaba ɗaya na yi mamaki. Ya yi ɗan murmushi. Sai da ya yi dariyar ta ishe shi sannan ya kalle ni. Ni kuma me ya aibanta shiga? Gaba ɗaya fa kalli irin shigar da na yi normal. Ire-iren kayan da suke ɓoye shekaru da girman da ya yi su fito da zallar yarinta da kyawun shi ne. Na turo baki ban amsa ba, nuna ya kamo ya riƙe cikin nashi. Ya ce, "Kin ga, ashe ke ma kin iya kishi, ni in dai ni ne baki da matsala da ni. Ki faɗi duk irin kayan da kike so na dinga sawa zan sanya babu musu. Ai ke masoyiyata ce." Na durƙusar da kaina ƙasa ina murmushi, na duba na ga duk cikin irin kayan da yake sawa babu wanda ba su mishi kyau. Na kau da hirar na fara ƙoƙarin janye hannuna daga nashi, wanda ya fara samun tashin tsigar jiki. Ya kalle ni fuskar shi a ɗan haɗe, na kula ba ki son ina raɓar ki kwana biyun nan Nafisa, mai yasa?
Duk da ranar da ya yi sai da na janye hannuna daga nashi, na saka su cikin gyalgyalena, shiru ne kawai, to in ce masa me. Ina jin kaina kamar wata mai laifi ko mai laifi idan ya taɓa ni. Ina jin wani iri duk lokacin da ya sa hannunsa a jikina. A cikin rayuwata ban taɓa fuskantar hakan ba, shi yasa ko dai dan yana abokin mahaifina ne na kasa sakewa da al'amuran shi. Ya ce za ki gama kewaye-kewayenki ne ki da hanya, Nafisa. Ina son zan wuce gida yanzu, me yake so in kawo miki anjima? Na saurin girgiza kaina, babu komai. Zan fi so a ce ba ma sai ya dawo ba. Ya taɓa baki. Sai wani gudu na kike yi ko? Kin manta cewa komi wayan amarya dai. Sai ya shiru bai ƙarasa ba, na kalle shi. Wani murmushin mugunta ne a kan fuskar shi ya sa na ji wani tsoro. Shi yana shiga ta ta ko'ina. Ya kama hannuna, duk noƙewar da nake sai da ya kai bayan hannuna saitin bakin shi ya sumbata. Na saurin buɗe mota na janye hannuna na fita, sai da na fita sannan na leƙa ta taga na ce, Abu kare da Safsi, sai an jima. Ya murmushi kawai yana gyaɗa kai ya juya da sauri na wuce. A haka har muka gama jarabawar mu ina ta kauce-kauce yayin da Abu bai fasa abin shi ba. Sai ma abubuwa da suke ƙaruwa kullum. Kwana biyun nan ya dame ni akan wai shi fa lallai sai ya kai ni na ga gidanmu. Ni kuma na san muddin na taka ƙafa na je gidan to suna na sori. Ƙila wannan ɗin da su Ni'ima da Firdaus suke yi min na in daure kar in tare da ciki ya tabbata. Tun a ranar da na yi exam ɗina na ƙarshe na fara haɗa kayana. Na kira Daddy a waya, ya ce washe gari zai turo a zuwa ɗauke ni. Saboda ranar sai da yamma muka gama exam ɗin, na ce mishi don Allah ya turo direban tun da safe mu tafi. A matuƙar gaggauce nake da in tafi gida gaba ɗaya saboda na share abubuwan da suke min yawo a ƙwaƙwalwata da zuciyata. Ga kewar su Daddy da nake yi kamar me, hakika na yi ƙoƙari watanni 5 rigis ba tare da na saka su a cikin idanuna ba. Na kira Ramla da ta ce tare za mu wuce Kaduna da ita, na sanar da ita, ta ce za ta shirya sai mu biya ta gida mu ɗauke ta. Na ce to, muka yi sallama. Ƙarfe 9 na safe kayana sun kammala waje ɗaya, na yi wanka na shirya cikin riga da siket na atamfa. Hijabin da ta zame min mayafi na ajiye a gefen gado a linke. Na ɗauki wayata na fara buga game don kashe min time kafin direba ya zo. Kiran Abu ya shigo wayata, gabana ya faɗi sosai. Gaba ɗaya na manta ba mu yi sallama da shi ba saboda ɗoki. Na ɗauki wayar na kara a kunne na, ya ce ki same ni a ofis. Kaɗai ya ce ya kashe wayar, na wayar da kallo kamar ba zan tashi ba. Can kuma na miƙe na saka hijabi na. Firdausi ba ta ɗakin, ta je rubuta jaraba, don haka na rufe ɗakin na fita. Zaune na same shi a kan kujera fara da ke a tsakiyar ofishin. Da alamun jira na yake, na mai da ƙofar na rufe. Na zauna a kan kujerar da ke fuskantar shi, na zauna, fuskar shi sam babu yabo. Babu fallasa, hakan ya sa na sanyin jiki ya mamaye ni. Allah dai ya taimake ni mu yi rabuwar aminci yau. Dan na kula da cewa rigima kawai yake ji yau. Murmushi ya sanyaye na ce Abu ina kwana, ka tashi lafiya? Ya ce ke zan tambaya ai, amma ni kin tambaye ni tashi na lafiya bayan kina neman hana min abin da yake nawa. Na ɗan dawo zamo daga kan kujerar da nake kai zaune. Na ce don Allah Abu ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri ma duka kwanaki nawa ne suka rage kafin a kawo maka ni, gaba ɗaya ka yi yadda kake so da ni. Ya lumshe idanun shi tare da mai da kanshi ya jinginar a kujera da yake zaune. Na yi ƙoƙarin yin haka Nafisa amma na kasa. Kujerar da yake zaune ya ce na yi ƙoƙari amma na kasa, ba zan iya ba. Please ki zo mu je gidana, ina son ki Nafisa. Na kura mishi idanu, idanun shi a lumshe suke.
A lokacin abuna ne a gabana yake roƙona da a ce zan iya da na mishi abin da yake so domin samun farin cikin rayuwar shi, sai dai ba zan iya ɗin ba ne, gaba ɗaya ban shirya hakan ba. Miƙewa tsaye na hankali, hanya mafi sauƙi in bar mishi ofis kafin ƙara ɓata mishi rai. Na san ba zai fasa tambaya na ba, ni kuma in ya ci gaba da tambaya gaba ɗaya abu ɗaya ne cikin biyu. Ko da in sallama mishi ko kuma na hana shi. Wanda duka cikin biyun wanda ba wanda zai min daɗi. Na ce, "Abu, don girman Allah ka yi haƙuri. Na wata da watanni ma balle na 'yan kwanaki. Ka yi haƙuri. Za mu wuce Kaduna yanzu, don Allah kar ka yi fushi da ni." Na juya cike da sassarfa zan fita, ban ji lokacin da ya tashi tsaye ba. Sai maganar shi da na jiyo daga bayana, "Please mana Nafisa," ya faɗa cikin wata irin murya wacce ta narke cikin tsantsar ƙauna da soyayya. Kaina na fara girgiza a tsorace, ba zan iya ba. Kai fa abokin babana ne, please kai haƙuri. Ba zan iya ba. Idanun shi ya zuba min waɗanda suke a lumshe kamar na mashaya. Dama a yawancin lokuta da haka suke. Sai dai na yau sun bambanta da na sauran lokuta. Na yau cike suke da wata irin soyayya zallar ƙauna wacce ba ta da sirki. Muryar shi ta ƙara yin ƙasa sosai, ina tunanin mun riga da mun gama wannan magana Nafisa. Saboda Allah mutane nawa kika san sun yi aure irin namu kuma suna zaune lafiya har ma da zuri'a a tsakaninsu? Ko a cikin tarihi ki duba Sayyida Aisha radiyallahu anha, diyar Sayyidina Abubakar ce, wanda ya kasance babban amini makusanci a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na san kin san da haka, ba sai na sake gaya miki ba. Maganganun shi haka suke, sai dai na kasa yarda da zuciyata. Ya ce, "Eh, na sani kina son lokaci, kana son lokaci na, amma ka yi haƙuri." Ya girgiza kai, na gaya miki ba zan iya ba ne Nafisa. Ba wani sabo nake shirin aikatawa ba. Kaina na ci gaba da girgizawa, hawaye na sauka a kan kumatuna. Ya zan yi da raina da rayuwata ne ni kam? Ban san ya aka yi ba sai ganin shi na yi a gabana. Kafin yi wani yunƙuri gaba ɗaya tura ni da bangon ofis ɗin. I love you Nafisa, ina son ki sosai. No na fara faɗa cikin ƙinƙina kafin dai in ji wasu tausasan leɓɓansa wanda suke hana ni ƙarasa magana. Leɓena na ƙasa ya kamo a wani irin yanayi. A hankali na lumshe idona tare da kamo nashi. Gaba ɗaya dai na fita daga cikin hankalina gaba ɗaya. Ƙaran da wayata ta ɗauka babu ƙaƙƙautawa ne ya dawo da hankulanmu cikin ofis ɗin. A matuƙar kunyace na janye jikina daga nashi. Ya saurin janyo ni ya rungume ni a cikin ƙirjin shi. Duk yadda na so in ƙwace abin ya ci tura, ina ji ina gani hakan na haƙura. Har wayar ta gama ringing ta katse. Numfashi yake saukewa a hankali har ya dawo cikin nutsuwar shi. Ya haɗe goshina da nashi yana kallo na, ni kuma kawai na ƙi haɗa ido da shi. Murmushi ya saki a hankali, kin gani ko? Muna buƙatar junanmu. Amma kina hana kanki abin da zuciyarki da gangar jikinki ke so saboda ni. A hankali na ɗaga baki na ce, ka yi haƙuri. Ga mamaki na sai na ji ya ce, na haƙura Nafisa. Na ɗaga kai cikin mamaki na kalle shi, ya ɗaga kafaɗa. To me zan yi idan ba haƙurin ba? Kin san cewa ba zan taɓa tursasa ki ga yin abin da ba ki so ba. Zan jira har a kawo ki ɗin dai ko? Sai dai kada ma ki roƙe ni wani abu a wannan lokacin don ba zan ji ki ba. Mu je in kai ki hostel ɗin. Ya zari makullin mota ya fita. Na bi shi da kallo ina murmushi, sauƙin kan Abu yana burge ni sosai da sosai. Allah ya yaye min fargaba nan da wasu wasi da nake ji. Ko na samu na faranta mishi rai kamar yadda yake ƙoƙarin faranta min. Na bi bayan shi na fita daga ofis ɗin ya rufe muka tafi. Ko da na duba miss call ɗin da aka yi min, direban da Daddy ya turo min ne.
Na kira shi ya sanar da ni ya iso, na ce gani nan. Wadda muka isa mun ɗauki lokaci muna hira da Abu kafin muka yi sallama da shi akan cewa za mu yi waya. Ya kama hannuna ya kissing kamar yadda ya mayar da shi al'ada tun ina jin abin wani iri. Har na zo na saba da hakan. Ya ce, "Zan yi missing ɗinki, baby." Na ce, "Ni ma haka." A kunyace murmushi da haka ya ja motar shi ya tafi. Firdausu ta taya na ɗauko kayana muka lode su a bayan boot. Daga nan muka yi sallama da ita. Ita sai nan da kwana 2 za ta gama nata jarabawar. Na shiga mota, direba ya ja muka wuce Kaduna. Bayan mun ɗauko Ramla ƙarfe 2 a Kaduna ta mana. Da gudu na shiga gidan ina ihun kiran Momi. Ta fito daga kicin tana goge hannunta. Na tafi da guduna na rungume ta ina murna, ta janye daga jiki ta ce, "Ke tafi can ni, wannan yarinyar ban san yaushe za ki girma ba ni kam." Na ƙara shigewa jikinta ina tsalle a bena sai da Ramla ta shigo sannan na sake ta suka gaisa da Momi. Kafin muka shiga ɗaki na muka yi wanka muka yi sallah. Sai a lokacin na kira Abu na sanar da shi mun sauka. Na muka ɗan yi hira muka yi sallama sannan muka fita falo muka ci abinci. Da yamma Daddy ya dawo muka sha hira da murnar ganin juna. Ko da dare ma dai hirar muka yi har sai da dare sannan na musu sallama na wuce ɗakina. Washe gari Antuwani ta zo ta ɗauke mu ni da Ramlatu muka tafi gidanta. Bayan ta sa mun ɗauki kayan sawar mu kala biyu. Ban san me za mu yi dai na ji suna maganar gyaran jiki ita da Momi. Ni kan mai da hankali wajen sanin lallai sai na san me za mu yi kawai na yi. To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bissalam, kwana lafiya.